Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku. Kamar yadda muka ce za mu fito da wannan shiri namu na Rayuwa ta Gari, to insha Allahu a cikin shirin namu na Rayuwa ta Gari na yau za ku gan mu tare da Hajiya Sakina Yazid, wacce ita Hajiya Sakina Yazid matashiya ce wacce ta dage akan neman na kai. A cikin sana'o'in da take yi akwai irin kayan kamshi ɗin nan wanda duk dai ta haɗa ta packaging kuma take kiran su da Jolly Flavors. Bayan nan kuma ita malamar makaranta ce, wanda duk za ku ji daga bakinta. Saboda haka Hajiya Sakina, sai mu tashi domin mu tafi gidanta mu ga irin yadda za ta gabatar mana da irin harkar rayuwarta da ta gabatar. Gama a gidan Hajiya Sakina, wacce Hajiya Sakina fitacciya ce, duk wanda yake harkar social media yana ganin ta da irin abubuwan da take yi. To yau mun kawo ziyara gidanta domin sanin irin abubuwan da take gabatarwa, za kuma mu ji daga gare ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sakina Muhammad Yazid. Ni haifaffiyar Kano ce, an haife ni a Sharaɗa a Kano, kuma kusan zan ce a Sharaɗa ga baki ɗaya na yi rayuwata. Na yi Magwan Primary School, daga Magwan na yi Rescos Model Primary School, a nan na gama primary, sai Kano Capital Girls Secondary School, sai kuma Bayero University Kano, sai National Teachers Institute inda na yi PGD. Ina da yara uku, da mace ɗaya da maza biyu. Ni malaman makaranta ce, ina koyarwa, sannan kuma ina yin sana'ar ɗinki da kayan ƙamshi da turaren wuta. Abokaina na makaranta ko ƙawayena na makaranta, a makarantar primary school akwai su Hajara Abdullahi, ina tuna Abdallah Maitama. Then a secondary school akwai su Fatima Abdulaziz, akwai Surayya Haruna, akwai Aisha Ibrahim, akwai Amina B Muhammad, su Amina Abubakar, su Surayya Ado Bala, gaskiya suna nan da yawa. Then a jami'a akwai irin su Rahila Barodo, Mariya Umar Abdulhamid, akwai su Amina Ibrahim Idris, su Maryam Habib, suna nan da yawa gaskiya. So a tarihin rayuwata shine an haife ni a Sharaɗa, kuma kusan a Sharaɗan da na tashi. Na yi makarantar primary Magwan, na yi Rescos Model Primary, na yi Kano Capital Girls Secondary School, then na tafi BUK, sai a National Teachers Institute. Na yi gabaki ɗayan yarinta ta gaskiya a Sharaɗa. Da muna wani ɓangare na Sharaɗa, muka tashi muka koma wani ɓangare, daga baya muka koma Wudil, wanda yake nan ne garin mahaifinmu. To daga Wudil kuma watan mu 3 da komawa Wudil aka yi min aure, aka sake dawo da ni dai Sharaɗa, nan ne inda na fara zama. Sannan daga baya na dawo nan Ɗorayi Babba. Yanzu kuma ina nan a Ɗorayi Babba da gida da mai gidana da yara na guda uku. Abinda ba na so a rayuwata gaskiya zan ce yaudara. Ina son ko me na nema, in zai yiwu a ce min zai yiwu, in ba zai yiwu ba kawai a ce min ba zai yiwu ba ko ba za a bani ba ko ma don wane dalili ne, ina da fahimtar wannan. In mutum ya ce ba zai yi min abu ba, nakan ɗauke shi ba wai ƙiyayya ba ce, ba wani abu ba ne, maybe mutum yana da nashi uzurin. So gaskiya na fi so, amma akan mutum ya ce min zan miki rana kaza, in zo babu, a'a sai rana kaza, to gaskiya wannan abun yana ɓata min rai sosai. Abin da yake ɗebe min kewa shine karatu da rubutu. Ina son karatu sosai, ina karatu sosai, ina karanta labarai na rubutu na zube, ina karanta jarida da karatu ko ma na me, sannan kuma da rubutu ni kaina, duk da ban taɓa bugawa ba, amma ina da rubutu kala-kala, labarai kala-kala waɗanda in na samu ƙwarin gwiwa maybe nan da 'yan shekaru maybe za a ji na buga insha Allah. Abin da ya taɓa bani tausayi, to gaskiya ba zan ce ga wani abu guda ɗaya da yake bani tausayi, da ya taɓa bani tausayi har ya wuce ba, amma dai a yanzu zan iya cewa abin da yake bani tausayi shine rayuwar mata, ta yanda Mace ta taso burinta shine ta yi aure, kuma dai in ta yi auren kamar buri ya cika, kana murna, sai a ce an haihu ɗaya, an haihu biyu, shikenan sai a buɗe mata wani shafi na daban, sai ga baki ɗaya kiga kamar gini ne kayi ya dawo ya rubto a kanka. To gaskiya wannan yanayin yana bani tausayi saboda yadda nake ganin yana haifar da canji. Abin da ya fi ɓata min rai, gaskiya da wahala ma dai ni wani abu ya ɓata min rai ko na shiga yanayi na ɓacin rai, to gaskiya kaɗan ne, saboda ban ma iya in ran nawa ya ɓaci a take zan faɗi abin da ya ɓata min rai ɗin, to gaskiya sai ya wuce. Abubuwan farin cikin da ba zan manta da su ba gaskiya suna da yawa, amma dai abin da ya fi sa ni farin ciki idan na tuna da shi shine in na ga yanda a cikin rayuwata na samu dama kusan duk wani abu da nake da ra'ayin yi, to mutanen da nake zaune da su da iyayena da maigidana suna bani dama. Duk abin da na ce zan yi, ina son yin kaza, maigidana ba shi da matsala. In dai ba abin nan ya wuce addini ba ne ko cutarwa ta bayyana ƙiri-ƙiri, to gaskiya ban taɓa samun wani cikas ba. So gaskiya wannan ya ishe ni farin ciki. Abun baƙin cikin da ba zan manta da shi ba, gaskiya shi ma ban fiye riƙewa ba, amma dai wanda yake cikin raina har yanzu bai wuce rasuwar mahaifina ba. In aka ɗauke wannan ma ni a rayuwata ta duniya ba abin da ya taɓa jijjiga ni. To gaskiya abin da ya taɓa bani tsoro, shi ma dai gaskiya ba zan iya cewa ga wani abu da ya bani tsoro har na jijjiga ba, saboda Allah, alhamdulillah, ina da yawan addu'a. Ko na ji kamar zan tsorata, in nayi addu'a sai kuma dai zuciyata sai ta ce min mafi munin abu da zai faru in mutu ko wani ya mutu. To sai me, dama a haka aka gina rayuwa, so kawai sai in ji abin ya wuce. Gwarzuwata gaskiya ita ce mahaifiyata, don duk wani abu da nake, musamman wanda ya shafi harkar kayan ƙanshi da ɗinki, to zan iya cewa ta dalilinta ne. Sannan kuma gwarzona shine maigidana, don gaskiya ya bani matuƙar ƙwarin gwiwa, da kuma in ka shiga yanayi na aiki ko sana'a kana yi a cikin gida, akwai abubuwa na kula da yara da kula da gida waɗanda in mutum bai ɗauke maka kai ba, ya haƙura da ɗan wasu abubuwan, to ba za ka samu sana'ar taka ta ci gaba ba. To gaskiya yana yi min wannan abu, ko aikina ne na gida in ban yi ba, baya nuna damuwar shi. To a nan gaskiya shine babban gwarzona a halin yanzu. To ina sauraron waƙoƙi amma ba sosai ba gaskiya. Waƙoƙi ko na Hausa ne ko na Turanci duka ina saurara, amma gaskiya sharaɗina na sauraron waƙa shine sai na san me ake faɗa a ciki, abin da ake faɗa kuma ya dace da tunanina. In na samu haka to za a same ni ina jin waƙar. Abin da nake so a tuna ni da shi shine abubuwan da nake koyarwa musamman ga mata 'yan uwana, kamar misali ɗinki da yanda mutum zai ɗan yi business a social media, shine abin da nake fatan a tuna ni da shi a gaba. So shawarata ga 'yan uwa mata shine, gaskiya yana da kyau a ce mace tana da sana'a ko wani abu na abin da Bature yake kira hobby. Domin wani za ki ga baya buƙatar sana'a, abin da aka bashi ya ishe shi, kuma ideally a Musulunci a kawo a bawa mace shine ideal. To ko da kana da wannan, to ya kasance akwai wani abu na hobby zan ce ko ɗabi'a da za ki zauna, misali ko da karatu ne ko da rubutu ne, ko ba za ki buga ba, abin da yake zuciyarki ki fitar ki rubuta, sai ki ji kin samu nishaɗi. Ko da a ce girke-girke ne ko me, in dai kina da ɗan abin da yake ɗebe miki kewa a lokacin da kika samu faraga, to wannan zai yi amfani. Kuma abu ne wanda in buƙatar sana'ar ta tashi, to daman ke mai son girke-girke ce, a'a ke mai son rubutu ce, sai ki maida wannan abun ya koma sana'a. A ƙasar da nake sha'awar zuwa ita ce Turkey. Lambar yabo ta girmamawa zan iya cewa an taɓa bani guda ɗaya kwanan nan a makarantar secondary school ta Al-Azhar, suka gayyace ni na yi wa yaran su lecture akan respect. So da na je na yi wannan lecture, yara suka yi tambayoyi muka amsa, to sun bani lambar yabo ta girmamawa. Gaskiya sana'a zan ce Da abubuwan da nake yi na hannu, ba zan ma iya cewa ga yanda na tsinci kaina a kai ba, saboda a rayuwata na kasance in zauna haka bana yin komai ban saba ba tun ina yarinta. So shi yasa tun ina yarinta na zama ba wai zama nake yi haka ba, in ba abin da nake to zaki samu ina karatu ko ina rubutu. Rubutun nan ko labari ne na ƙirƙira ko ma dai shiririta ta yara, ni dai kawai in ɗau takarda in rubuta, in na gama na yar, ko in ɗauki littafi in karanta, har ta kai ko jarida na samu zan karanta akan dai in zauna haka, karatu na islamiyya da na boko. So a cikin haka ne sai kuma na faɗo kan ɗinki. Lokacin ina yarinya ana yin ɗinki a maƙota. To gaskiya matan nan Allah ya saka mata da alkhairi, Anty Hadiza. So da zarar ba abin da nake a gida sai in faɗa gidanta in yi mata ɓarna, in taka mata keke da sauransu. Kullum ba za ta yi faɗa ba, da ike kuma suna amintaka da mamana. To har mamana ta gaji, ita bata iya ɗinki ba, amma sai ta sai keke akan mu daina shiga maƙota, har dai ita ma ta ɗan zo ta koya. To a gaskiya a haka na tsinci kaina ina ɗinki. Dan ina tuna na ɗinka uniform ɗina na JS1 da kaina. Ta fita mahaifiyata, kafin ta dawo na ɗinka, saboda na san in tana nan ba za ta bar ni ba. Kan ta dawo, da taimakon ita wannan Anty Hadiza, na ɗinka uniform ɗin. So shi kuma sana'ar kayan ƙamshi, wani lokaci da ni da ƙanwata Aisha, wadda aka fi sani da Ummi, lokaci ita ta gama digiri bata samu aiki ba, ni kuma na ma riga na samu aiki. So akwai wanda muke daddawan da muke dakawa da citta, mahaifiyarmu tana daka mana a kawo mana gida na amfanin gida. So in na saka daddawan nan a miya, mutane na yawan tambaya ta meye a miya. Sai ta ce to mu sayar mana, ƙanwata. Sai na ce haka ne. Muka yi robobi muka zuzzuba, muka yi na zaɓan mana business name, muka yi registration. So muka fara saidawa, sai kuma ya zamana kusan ni kaɗai ce nake yin komai. Ita ta zo ko ba ta da ra'ayi a kai, sai dai ta karɓi na amfaninta, ba za ta iya siyarwa ba, ba za ta yi komai ba. So muka yi magana, daga baya dai ya dawo ni kaɗai nake. So ina nan ina nan a cikin ban iya zama haka ba, sai kuma still na zo na koyi yadda ake jera sarƙoƙi, beads na sarƙar wuya. So shi ma wannan na iya jera shi. Shi kuma kasuwa kawai muka je da ƙawata, ina ga biki za a yi na wata ƙawar tamu daban, don ni ban san inda ake yin shi ba a Sabon Gari. Sai muka je za a jera mana mata sarƙar wuya, don ni sarƙa ma bata dame ni ba. Sai na ce mata ai ko zan iya jera wannan abun fa yanda na ga yaron yana jerawa. Sai na ce mishi, sai shi ma ya ce min eh, za ki iya, ba shi da wahala. To gaskiya a nan na koya. Ina jin cikin kwana 2, ran da muka je ya koya min na farko, washe gari na koma na ce kai duka ma na koya. Na siya kayan aiki na zo, shi ma kafin na yi aure na yi wannan da yawa, na samu kuɗi da shi. Shi kuma turaren wuta, lokacin ana corona da aka rufe gari ɗin nan, so kawai ina zaune a gida, akwai wata maƙociyata a Sharaɗa. To ita 'yan Maiduguri ce, sai na mata waya. Dama tun muna can ina son koyan turare, amma saboda muna kusa tana yi tana siyarwa, sai na ga kamar in na ce zan koya kada ya zama zan raba mata market. So da muka dawo nan sai na mata waya, muka amince, ta zo ta koya min ta waya gaskiya. Ta ce na siyo kaya, na siyo, ta ban instruction ta WhatsApp, na zo na soya, kuma alhamdulillah kowa sai ya karɓu. Domin akwai 'yan Maiduguri ma da na bawa take tambaya ta, ƙarya nake, ba shine first time ɗina na yi ba, saboda wanda ya fara yi a ce wannan ne ya yi wannan ƙamshin, bata yadda ba. So gaskiya rashin zama haka shi yake sa in tsinci kaina a cikin wata sana'a haka kawai. In na ɗan samu faragar lokaci sai in fara tunani meye ban iya ba, in na san wani wanda yake yi. So wani abun kuma za a yi ne a gabana ba da niyyar na je koya ba. So gaskiya da zarar an yi, in na ji ina sha'awar yi, zan sake iya dawo da abin da na ga an yi na zauna na. Kuma da social media, alhamdulillah, ta social media ma, Facebook especially da WhatsApp, gaskiya na koyi abubuwa da dama a hannun mutane mabambanta. So shi ne na tsinci kaina a cikin sana'o'i har kala-kala haka. So a cikin abubuwan da nake yi akwai kayan ƙamshi. A yawanci wanda suke Facebook da WhatsApp sun san mu da suna Jolly Flavors. Akwai daddawa, ga ta wannan ita ce haɗin mahaifiyata.
Allah ya saka mata da alkhairi, daddawan da take haɗa mana. Daddawa ne aka haɗa ta da kayan ƙamshi sosai, ba ta da wari. So gaskiya shine product ɗin da na fi so a ciki ma. Sai kuma Jolly Ginger Mix, wanda muke kiran shi da ginger mix, shi ma citta ne da sauran kayan ƙamshi saboda kifi da nama. Sai muna da curry gashi, sai akwai yajin tafarnuwa, sannan kuma sai masala wanda yake wannan shi an samu wanda ba sticker. Akwai ma kayan ƙamshi na shayi. So wannan an yi ina yin su ne da sunan Jolly Flavors, wanda kamfani ne wanda aka yi wa rijista. Sai kuma turaren wuta. Shi kuma turaren wuta ba a riga an yi branding ba, saboda yanzu ina yin shi ne in mutum ya nema, misali amare ko mai jego za su kira ni suna son turare, to in aka yi musu wanda ya saura sai a kulla a nan. Ga sandal flakes, ga hanut kuma, sai kuma akwai humra ma ita ma kala-kala. Ga guda ɗaya sample nan wadda take baƙar humra ce gata. So shi turaren wuta sai in na yi wa mai jego ko amare ya yi saura sai na siyar haka. Sai kuma ɗinki da nake koyarwa. A da na yi ɗinkin shi ma, yanzu ma ina ɗan yi, amma na fi koyarwa. Ga form na koyar da ɗinkin, wanda shi kuma da sunan kamfanin Peach Roses Fashion and Lifestyle. Shi ma na yi rijistar kamfani, na yi komai. A ɗinki nake koyarwa. Wannan form ne, wannan kuma kamar curriculum ne, an tsara abubuwan da za a koyar, don shi ma ɗinkin ajujuwa daban-daban ne. Akwai ajin 'yan koyo, akwai ajin kayan yara, ajin ɗinkin abaya, ajin ɗinkin kayan bacci, duka ga su nan kala-kala, aji daban-daban a shi. To gaskiya abin da ya bani sha'awa, ko ma in ce kullum yake daɗa bani sha'awa akan sana'a, ta yanda ko na yi kamar zan daina sai kuma na dawo, shine yanda mata in suka koyi wani abu a wurina, wasu suke kira ni a waya, alhamdulillah su sun ga ci gaba ta akan abubuwan da na koya musu, musamman a harkar ɗinki. Gaskiya ana samun ci gaba. So ko na yi kamar zan fasa, in na tuno yanda mutane suke samu, saboda wasu suna da challenge in cewa ba za a bar su su koyi ɗinki ba in a gun maza ne, wasu kuma in a shago ne ba za a bar su ba. So ni ina yi a gida kuma student ɗina mata ne. So mata da yawa suna gaya min wannan dalilan biyu, cewa a gida nake kuma ni mace ce da mata, shi yasa aka bar su, inda ba don haka ba ba za a bar su ba. So sai na ji cewa to ai akwai irin su da yawa waɗanda wannan dalilin ne kawai yasa ba za a bar su su koya ba. In suka same ni sun samu wata dama, alhamdulillah, sai a mu ci gaba. To gaskiya ba zai yiwu a ce mutum bai taɓa yin wata ƙarya ta kare kai ba, ko da ko a ce za a zo gida ne ka ce baka nan, ko a nemi wani abu wanda ba za ka iya bayarwa ba, sai ka dai faɗi wani abu, amma dai ba zan iya tunawa yanzu ba. A to babban burina a rayuwa shine yanzu guda ɗaya wanda yake a raina shine in rubuta littafi, in buga shi, in yaɗa shi, in siyar da shi. Kuma ina sa ran littafin nan zai, littattafan ma dai gaskiya don su littattafan suna da yawa. So burina na gaba shine in buga littafi insha Allah. To gaskiya ba abin da zan ce wa mai gidana sai dai godiya da fatan Allah ya ƙara mishi arziki da rufin asiri, saboda gaskiya duk abin da na zama a rayuwa ta dalilin shi ne, saboda duk wasu sana'o'i ba zan ce ba na yi ba kafin na yi aure, ina yi kaɗan kaɗan da abin yarinta, amma gaskiya duk wani abu na sana'a da na samu bayan na aure shi ne. Sannan kuma sai da ya bada haɗin kai. Na farko mutum ya baka dama kai amfani da gidan shi ma wani abu ne. Sannan kuma duk abin da na taɓa a gidan da ya shafi sana'a ta ba shi da matsala. Wani abun ma shi zan ce wa siyo min kaza, wani abun ma sai ya fita zan ce ina buƙatar abu kaza, zai ce zai taho min da shi. Duk yanda za a iya taimake ni yana yi. So gaskiya ina matuƙar yi mishi godiya, kuma ina mishi fatan yanda na samu ci gaba to shi ma ya wuce haka, ya wuce inda yake. Ina mishi fatan Allah ya sa Allah ya ƙara mai arziki da rufin asiri, kuma Allah ya sa maza su koyi da shi, su dinga ɗan ɗaga mana ƙafa, saboda duk abin da muka zama to ta dalilin su ne. In ka ga mace ta ci gaba to gaskiya mijinta ko mahaifinta ɗaya ya tura ta, amma biyun nan in suka riƙe ta to ba inda za ta. Ita Fa'ida ta Kowa kuma gaskiya na ji daɗin wannan ziyara.
Allah ya saka musu da alkhairi. Dama tuntuni na san Anti Lami, in fact na san duk wanda yake Kano ya san Anti Lami, kuma ya san Anti Lami akan harkan mata. Sai dai kawai mu ce Allah ya saka da alkhairi don mun fa'idantu kuma muna fa'idantuwa. Allah ya ƙara ilimi. Allah, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa, kuma na gode, na ji daɗi. Fa'ida ta kowa, Allah ya ƙara ɗaukaka. Assalamu alaikum warahmatullah.
To madalla, Malama Sakina, kuma mun gode da wannan tattaunawa da kika ba mu dama muka zo muka yi tare da ke. Shi ma mai gidan mu ne masa godiya, dan da bai amince ba, ba za mu zo wannan gida ba. To masu kallon mu, sai mun sake haɗuwa